Wakilai na Amurka ya tabbatar ma Majalisar Wakilai na Amurka cewa yaƙi da Iran ya zo ƙarshe, ya ƙare, sakamakon cikan wa'adi na kwana 60 da ya nemi izini daga Majalisar Wakilai na Amurka, kuma suka amince mai ya shiga yaƙi a lokacin, tunda 'yan majalisar wakilan na jam'iyyarsa ta Republican sun fi yawa a lokacin, sun amince mai. To bayan cika kwana 60 ɗin nan da amincewa kuma ya ƙare, bai kuma ƙara neman ƙarin wa'adi ba. To a doka yaƙin ya zo ƙarshe, in shi shugaba Trump na Amurka. Ya ce duk da haka amma bai cire tsammanin ƙara kai hare-hare ƙasar Iran ba, saboda har yanzu bai ji daɗi ba kuma bai farin ciki da irin buƙatu koko wasu daftari da Iran ɗin ta miƙa ma Amurka akan batun tsagaita wutansu da Iran ɗin da Amurka da Isra'ila. To ita kuma ƙasar Iran ta ce ita fa yaƙi bai ƙare ba, kuma a shirye take dan ba wanda ya isa mata barazana. Amma Trump ya ce yaƙi ya ƙare, kuma jirgin ruwan yaƙi na Amurka Gerald H. Ford zai ƙara barin yankin Gabas Tsakiya bayan dawowar shi daga gyare-gyare daga ƙasar Greece. Zai koma a ƙara mai gyare-gyare dan an ce gyaran bai yi ba. Yana daga cikin abin da na ƙara tabbatarwa. Ku bayan buga rahoton cewa ƙasar Amurka ta rasa sama da dala biliyan 20 a yaƙin ƙasar Amurka da Iran da Isra'ila, wata cibiya da ake ce Center for Strategic and International Studies ta buga wani rahoto wanda kafan yada labarai na Al Jazeera ta ɗauka, wanda ta ce ƙasar Amurka ta yi ƙazamin asara na dala biliyoyin kuɗi akan wannan yaƙin, akan na'urori kawai na jirgin sama da Amurka. Kaɗan daga cikinsu shine akwai F-15 EF, ana sai da duk guda ɗaya dala miliyan 309. Akwai radar, wani wuri ne da yake kunsa karɓan bayanai yake bayarwa akan kawo hari ko wani abu, da ake ce ma ANTPY radar, ana sai da ko haɗa shi a dala miliyan 970 kuɗin Amurka. Akwai jirgin KC-135, ana sai da shi dala miliyan 165. Akwai jirgin A3 AWACS E7 guda ɗaya, ana sai da shi dala miliyan 700. Sannan akwai CH-47 guda ɗaya ne, shi ma ana sai da shi dala miliyan 39. Akwai F-15EX, ana sai da shi dala miliyan 103. Akwai MC-130J, ana sai da shi dala miliyan 240. Kai, suna da yawa, kaɗan na kawo muku irin asaran da a jirage kawai. Abubuwan sun yi yawa gaskiya. Al Jazeera ta buga wannan rahoton mai girman gaske. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu ɗin shi. Muna sai da data mai araha, mai sauƙi, data mai karko, data mai daɗin amfani. Ga kaɗan daga cikinsu na sa muku ku gani irin barnan da Iran ta ma Amurka. Shi yasa har yanzu Trump ya kasa ci gaba da yaƙin da shiga yaƙin a ci gaba. Jarumin jirgin ruwan yaƙi na Amurka da ake ce ma Gerald H. Ford zai bar yankin Gabas ta Tsakiya inda yake ɓoye zuwa nahiyar Turai, wanda har yanzu ba a bayyana ƙasar da zai tafi ba. Wato Gerald H. Ford shine jirgi na yaƙi mafi girma mallakin ƙasar Amurka, mallakin rundunar sojan ruwa ta Amurka, wanda ake amfani da shi wurin ajiye jiragen saman yaƙi wanda suke kai hare-hare a duk inda suke so a duniya. Wato kwanaki lokacin da aka fara yaƙi tsakanin Isra'ila da Amurka da Iran, Iran ta yi ikirarin ragargazan wannan jirgin, wanda har ƙasar Amurka ta musanta. Cikin ikon Allah sai shugaba Trump na Amurka da kansa ya fito ya tabbatar da cewa Iran ta ragargaji jirgin, wanda har aka tafi kai gyaran jirgin ƙasar Girka, kuma aka samu gyararrakin wasu ɓangarori, duk da rundunar sojan Amurka ta ce ɓangaren yin wanki da wasu abubuwa na jirgin ne ya samu matsala. Amma yanzu kuma bayanai ya fito cewa gyaran bai yi ba, dole za a kai ta wata ƙasan a ci gaba mata da gyare-gyare.